Yau da gobe.
Kai. Amma gaskiya kin yi matuƙar bani mamaki. Kawai ki samu mace a gaban mijinta ta inda kike shiga ba ta nake fita ba, kaza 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 kaza, irin wannan cin mutunci haka?
Ka san ko me ya aikata?
Ya zan in sani?
Cin amana fa yi. Ka san ko da ɗinka cin amana?
Cin amana?
Ko kana goyon bayan shi ne?
A a a a. Ni in goyi bayan mace amana? Ai duk wannan zancen ma bai taso ba. Amma wai da ma in tambaye ki. Wai da ma haka kike ko lokacin da kika juye kika zama haka?
To ai ni barka jin gaya maka na fi haka. Ba za ka taɓa gane na fi haka ba sai ran da ka gwada.
Kin fa haka? Duk irin wannan masifa da balbalin bala'in da kika kin fa haka?
Ba mijinta ce nake so ka zama ba, kafin ta ce nake so ka zama.
Kina son zama kanta ce?
Mhm.
To na ma zama. Sunana ne kanta ce.
Matsoraci. Bari ta ma shagiyar masifaffe ta zo mu zo kawai mu ɗiɗɗibi kayan ma mu tafi mu ci bashi.
Kayan me kuma za mu yi ba?
Kayan baby mana.
Baby. Amma gaskiya kin cika ɗauki.
Ɗin namu ɗaya ɗaya sai mu gagara yin welcoming ɗin shi.
Waye ya gaya miki ɗaya ɗaya ne? In kuma ya kasance biyu ne fa? Eh? In muka ɗebi kayan maza in ya kasance mace fa, ko mu ɗebi kayan mace ya kasance namiji ne?
Mace ko namiji za mu ɗauka. Mace ko namiji.
Kin ganki? Kin ganki? Ba ki da dama. Lalle dai wannan ɗana mu zai gagata. Ko? To, Allah ya kashi lafiya.
Kaka kara kaka. An yi wa mai dami da ya sata kenan. Kana ji?
Ina jin ka.
Bacin ƙwace motar fa da ta yi. Tana magana 4 miliyan ce a hannuna. Kuma tana neman abata.
4 million. To wai kai dan Allah in tambaye ka. Wai ba ku yi rubutu ne gaba ɗaya ne?
Wani rubutu? Ana yi wa soyayya rubutu? Ka taɓa ganin inda ina son ki kana so na an rubuta an yarjejeniya? Ai babu. Kuma waye taɓa sanin wannan matsalar za ta shigo ciki?
How comes? To ai ni abin ne gaskiya ne gaba ɗaya ma rikita min lissafi yake gaskiya. Anyway, ka bar komai a hannuna.
Ina da ya gaya maka. Ban da ma wannan ba. Matsalar cikin gida. Yanzu matata ta sani. Tana ta fuffuka kuma ka san cewa ƙarshe abin da zai faru cewa za ta yi arabu.
Ba lalle ya kai ga haka ba. Duk da na san cewar Habiba tana son ka. Amma insha Allah akwai mafita.
Ita nake nema kan.
Well, ina ganin sai ka bani haɗin kai sosai daga wajenka, domin har yanzu ina zargin ma ni akwai abubuwan da kake ɓoyen wanda ban gama sanin su yadda ya kamata ba.
Amma har in gaya maka abin da ke faruwa a cikin gidana?
Hawa,
Ni dai ya za a yi a rabu da wannan jarababbiyar gida kuna kuma a ɗinki.
ka kwantar da hankalinka. Ai an ce idan kere na yawo ko kuma zabo na yawo kere na yawo wata rana za su haɗu. To insha Allah wannan abin ka kaddara ya zo ƙarshe. Kada ka damu. Duk da na san cewa dai damuwa dai dole ce.
Lafiya dai?
Wallahi ɓera ne ya shiga mun ɗaki, don Allah ka taimaka ka koran min shi. Wallahi ina tsoron shi sosai.
To shikenan mu je. Yawa sannu ko? Saura da me kuma?
Ba komai, na gode.
Iya. Amma da na ɗauka cewa gidan nan gidan matan aure ne. Da na shiga sai na ga ke kaɗai ce a ciki.
A'a, a da dai matan aure ce a ciki, amma a yanzu ni ce a gidan.
Iya, kai. Gaskiya ke babba ce. Kama gida irin wannan ai sai 'ya'yan manya.
A'a, wallahi ko kaɗan. Babana ne ya kama mini sabida ina karatu a nan BUK. Ni mutumiyar Kaduna ce.
Zaman hostel zai iya zama min takura, shi yasa ya kama mini.
Kai, gaskiya ne da biyu ke? Ce makarantar mu ɗaya da ke kenan.
A haba.
Wallahi, wani department ki?
Political science.
Wow, ni kuma ina civil law.
Wani level?
One level 2. Ke fa?
A level 1 nake.
Ayya. Ni suna na dai Anas. Ke kuma fa?
Sunana Mama, amma an fi kira na. Sunana Khadija, an fi kira na amma da Mama.
Da mama. Oh, nice name. Right, Khadija. Ni bari in tafi, sai an jima kenan.
To shi ke na gode sosai.
Thank you.
Aha, thank you. Ka ɗauka wannan tambayan da nake maka aminta da mutunci da ke tsakaninka da shi da kuma ni, shi yasa nake maka wannan tambayan.
Mama, na gaya miki wannan abun kawai lamari ne irin na samari da baka rasa su da 'yan kunji-kunji, ba wani abu ba ne ba.
Ban gane ba, ka fahimtar da ni wace irin halayya ce kuma na samari.
Shikenan. Ni ina ganin wannan abun, mama, ba abin daga hankali ba ne ba. Tunda na ce miki sallah zan ki bari in ne sallan da sai in gaya miki. Da Allah ki ban magana.
Idan har ba haɗa baki za a yi da kai a cutar da ni ba, to ka gaya min, shin Anas yana sata?
Sata. Yanzu a tunaninki har za a haɗa baki da ni dan a cutar da ke duk irin yadda da amincin da ke tsakaninmu da ke? Haba mama, na gaya miki wannan abun lamari ne kawai na samari, ki ban maganar. In na je na sallan da sai in gaya miki. Shikenan. Tunda mai guri ya zo, ni ba nan je, idan na sallan dawo in ya so sai mu ci gaba ko? Bagina, a ki bar shi kawai.
Dan me kike da shi ke ga miki?
Ba abin da ya zauna yake gaya min, kawai mun zauna ne mun yi karatu, bayan karatu sai muka zauna muna ɗan tattaunawa kan abin da muka karanta.
Ba na so. Ya daina zuwa.
Akan me?
Saboda ba na son alaƙa ki da shi.
Kai ma ka san hakan ba zai yi ba. Yankewa mutum alaƙa ba tare da ya min komai ba. Kai ma ka san hakan ba zai yi ba, ka san dai yana kara min karatun addini.
Kin ga, ban da wani dalili, amma ba na son ya ƙara zuwa inda ke.
Ko ka manta da shi wane ne? Aminin ka ne fa.
Ai na san da cewa aminin nawa ne, na ce ya daina zuwa. To ya daina.
Ni gaskiya ba zan iya hana shi ba. Kai ka hana shi mana da kanka. Domin ka san wani zuwan nashi ya ma fi zuwan naka muhimmanci.
Haka kika ce?
Ai kai ka san daga bakina maganan ya fito.
To ki je ki zauna da shi. Yi miki maganin abin da ni ban miki maganin sa ba. Saboda yana da ilimi ko? Tabbas yana da ilimin addini, ni kuma jahili. Ki je ki zauna da shi.
Anas! Anas! Anas!
Sai da na tafi na gane cewa ban kyauta ba. Saboda ban fahimce ki ba. Na ɗauka cewa alaƙar da take tsakanina da ke ita ce take tsakanin ki da shi. Amma ina son dan Allah ki haƙuri. Hakan ba za ta sake faruwa ba.
Daman ka sani can ban ɗauka da zafi ba, kai ne ka ɗauka da zafi.
Ki haƙuri dan Allah ki yafe mu.
Ba komai, ya riga ya wuce, amma da alkawarin ba za ka sake ba.
Ah, ba zan sake ba, insha Allah ba zan sake ba.
Ni fa yau ina da matsala a gidan nan.
Wace irin damuwa ce? Ki faɗa min kowace irin damuwa ce, daga nan in ta kai mina zan miki maganinta.
Wallahi na yi broke ne, ban da ko sisi, ni dai na san ina da kuɗi a gidan nan. Amma na nemi kuɗin nan sama da kasa na rasa. Na rasa inda ya shiga. Tun da safe da na tashi sai neman kuɗin nake ta yi, amma tun ban gan shi ba. Ko sace shi ne ma aka yi, oho. Ni mai wanki na ma wallahi nake tunani. Kar ya ga kamar da gangan na ki bashi kuɗin shi ina sane.
Wallahi kin ganna ni ma yunwan nake ji shi yasa.
Ba ga irin ta ba. Ni kaina yunwa nake ji a gidan nan. Tun safe da na breakfast ban ci abinci ba, gashi har yanzu kusan ƙarfe 3 yanzu. Ban kara cin abinci ba, kuma wallahi yunwa nake ji seriously.
Kin gane? Kar ki damu. Ki je ki shirya mu je gidan abinci mu ci delicious.
To ranka ya daɗe. Yau akwai kuɗi kenan.
Ah, ba na jin kaina yau ai. Je ki shirya.
Shi kenan, ban 2 minutes. Anas, Ni ka zo ka ce za mu yi magana, kuma amma ka zo ka sa ni a gaba ka tsare ni da ido kana kallo na. In fa ka san abin da za ka faɗa baka shirya gaya mini ba, ina fa da abin da ya fi haka muhimmanci.
Mama, a shi dama akwai abin da ya fi ni muhimmanci a rayuwarki? Na ɗauka cewa kwana biyun da na yi kewarki ke ma a wurinki haka ne. Ashe ba haka ba ne ba. A da na san da cewa mama tana sona, tana ƙaunata, tana son kasancewa da ni, kuma tana son ta ji matsalolina ta magance min su. Amma a yanzu gaba ɗaya ba haka ba ne. Tun da nake a rayuwata ban taɓa sa wani abu mai muhimmanci a zuciyata kamar yadda na saka ki ba. Hasali ma ƙofofin zuciyata a rufe suke. Ke ce kika buɗe ta da daɗaɗɗen kalamanki. Amma yanzu kin ce ban da muhimmanci?
Dakata ka ji Anas. Ni fa ka san ba haka nake ba, duk abin da ka gani a gare ni a yanzu.
To shikenan, ki zauna in dai kin yarda cewa ni da ke abokan rayuwar juna ne.
Kaga, ni fa ko na zauna, matuƙar ba za ka canja ba daga halin da kake, zan tashi.
Mama, ke ce farin cikin da nake tattali. Ke ce mafarkin da nake son Allah ya tabbatar min. Ki faɗa min ko menene, ko ya kike son in kasance, na miki alƙawarin zan kasance.
Ai ka fi kowa sanin abin da nake so.
Mama, na miki alƙawarin cewa daga yau na daina duk wani abu da kika san ina yi.
Ka tabbata wannan magana ce mai yiwuwa a gare ka?
Na tabbata mai yiwuwa ce. To menene a duniya wanda soyayyarki ba za ta canza min ba? Zan kasance yadda kike so na.
Ina fatan ba yaudara ta kake ba.
Ya kamata a ce yau in ga murmushin mama.
Ba za a yi ba.
Ni dai na san da cewa mama ta tana sona kuma za ta iya min abin da ya fi ma murmushi.
Haba Anas, dan ka san Allah ya jarabce ni da soyayyar ka shi yasa kake ta wahalar da ni.
Kinga, na fice na daina kuma na daina. Hmm? Hmm?
Anas, kana bani tsoro Allah, soyayyar ka tana saka ni cikin wani hali.
Duk mama, ni dai na ce miki na daina kuma na daina finally finally. Sannan kuma ina son in gaya miki cewa yau zan kwana a gidan nan, duk wani ɓarawon da ya zo ni zan kashe shi da hannuna.
Ai ba wani barawo a cikin gidan nan, bancin ka riga kashe shi.
Mama ta ta kaina.
Anas na wani kaɗai.
Wannan maganar dutse.
Salamu alaikum. Alaikum salam.
A'a. Ana jiyo da sanyin safen nan?
Wallahi kuwa.
Yau.
Ya gida.
Lafiya ƙalau.
Zo ki zauna mu.
A'a, ni dai ban na ana. Lalle wannan soyayyar naku daban ne. Duk safe sai an duba juna?
Inda ke da mutuwa ai a nan ya kwana.
Amma shine zaki bar Anas har ya kwana a gidanki a kuma ɗaki ɗaya. In ma da a ce ya biya sadakinki ne ko matsayin mijinki, wannan ba laifi ba ne ba. Ko a ce ke ƙanwarsa ce, za a iya faɗa cewa shi muharraminki ne. To amma babu ɗaya. Kuma a addini ma, a ƙa'ida ta addini, a irin yadda shekarunki suka kai nashi suka kai, ko da yayinki ne ko ƙaninki ko wani naki, ya ci a ce an raba muku gurin kwanciya.
Me ya kawo wannan maganan kuma Sallahu?
Da irin wannan cin mutuncin naki da kika yi mana, kike tunanin har zaki magana amsa miki a matsayin ki nawa? Ai ni ina ganin mutumin da ke ƙaunar karɓar gaskiya shine mutumin da zaka ci gaba da zama da shi. Domin ni da yanzu na riga na sani ba irin mama da na sani bace a baya. Mama mai addini, mai kamun kai, wadda take da sanin ya kamata. Na tabbatar yanzu ba ita bace ba. Don haka ina so ki sani, ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron bala'in da kike neman shi da kanki don ya kasance ya afka miki. Sannan Anas ya kama rikodin ɗin muryarki. Duk abin da kika faɗa a kaina na ji.
Kuma na gode. Allah ya saka alheri. Amma ina son ki sani, ki mance da ni a tarihin rayuwarki. Ki ɗauka ni da ke ba mu taɓa kasancewa da juna ba. Ban taɓa sanin wata mai suna mama ba a duniya. Don haka idan kin ga dama, ki zubar da dukkanin sauran mutuncin da kike da shi a idon duniya. Amma ina so ki sani, ki tanadi irin amsar da zaki ba wa Ubangijin da ya halicce ki, ya kika gabatar da rayuwarki. Sannan ki tanadi irin kalmomi wanda zaki wa iyayenki bayani na darajarsu da kika zubar a idon duniya.
Na shiga uku. Dama ashe Anas yawo ya je yana ta yi da ni kenan. Yana ta zubar min da mutunci. Na nake gani ne kamar ciki ne da ni.
Ciki.
Ni ina ganin ya kamata a ce kin daina jan wannan rigimar da yawa. Laifi dai ya riga ya yi miki. Ke kuma kin yi fushi. Ina ganin wannan zai iya bashi dama ya toshe kafar da za ku iya ci gaba da soyayyarku. Idan fushinki ya yawa, zai iya toshe ƙofar da za ku iya ci gaba da soyayya da shi.
To sai me? Yanzu kai har tunani kake zan shirya da wannan ɗan akuyan? Ai baka ga komai ba. Masifa da bala'i wallahi yanzu aka fara.
In Asiya, ya kamata ki bi abin a hankali. Ita soyayya ba a ce mata albashi. Kuma ni na ga har asirin nan ya tono, amma bawan Allah nan bai guje ki ba. Ni ina ganin idan kika bi abin a hankali, komai zai iya wucewa. Har ku yi auren ku.
Allah ya sawwaƙe. Wallahi yanzu ya zama ragowa a gurina. Kuma duk abin da ya ci, bari in gaya maka sai ya biya.
Shikenan. Yanzu me ke so a yi?
Kaga Bello. Ita fiyanka. Kai dai ka tanadi taimakon da zaka mishi a lokacin da ya fada cikin bala'i. Don wallahi sai na ci ubansa daidai gwargwado. Da Allah fita min daga shago.
Shikenan.
Ina wuni anti?
Ina wuni Salim, ina gajiya.
Ina gajiya. Yaya kuɗi?
Lafiya ƙalau.
Sannun ku.
Ina su Anti Salma?
Lafiyar su ƙalau wallahi, sun ce a gaishe ku.
Ina ansawa. Ka tashi ka je ka ɗauko lemo mana a ciki.
Ha wallahi ba komai. Yanzun nan na sha ruwa.
Ayya. Ya na ka yi shiru, ko ka zo wurin mai gidan ne, gashi kuma ya fita.
Ha ba komai wallahi, zumunci ne kawai na ce bari in zo mu yi zumunci.
A aiko ka kyauta. Amma yau ba makaranta ne?
Makarantar ma zan shiga shine na ce to bari in ɗan tsaya a nan kafin lokaci ya shiga domin lectures ina da yamma ne. Ni ko
Allah sarki.
mama ba ta nan ne?
Amma ta fita, ba ta nan.
Anti ina ta tafi?
Wai Salim, ya na ga ka sa ni a gaba ne ka min tambayoyi ne.
Ba komai. Anti wai to na gane dan ɗan uwa ya tambayi ɗan uwan shi ai ba laifi ba ne.
Gaskiya ne ba laifi. Haka ne. Gaskiya ne. Amma da sai kai wata da watanni baka zo gidan nan ba. Amma yanzu a cikin satin nan na ga ka zo so uku ka zo gidan nan.
Zumunci ne kawai. Anti, dala dama ina neman alfarma ne.
Salim, wace irin alfarma kuma?
Da Allah me kike hange idan zumunci na da mama yayi ƙarfi?
Salim kenan. Me nake hange kuwa? Ai zumunci abu ne mai kyau.
Ba komai a raina. Kawai dai ina tsoron ne kada na dinga cusa kaina inda ban kai ba.
Salim, da Allah kar ka sake zuwa wurin mama, in ma za ka zo ma ba yanzu ba tukunna.
Wai dan Allah abokina, je ina ka shiga ne? Ni jiya nake neman ka.
Banda abinka, ka san rai da jiki yayi.
To ai baka san labarin da na zo maka da shi ba. Ya kamata ma ka bani tukuici.
Ba ni na sha.
Ina Asiya taka?
Eh.
Duk kuɗaɗen da take juyawa, take maka burga da su da takama. Ka sana ta samu kuɗin? Ka san Hajiya Sa'a yan mahaifiyata.
Dan Allah fa.
Ta ai babu rantsuwa tsakanina da kai. Wallahi tallahi kuɗaɗen Hajiya Sa'a ne. Duk yaran da kaga ta dawo da su daga Saudiya, ta ba su kuɗaɗe suke juyawa. Suna yi ne don ta samu riba.
In haka ne kuwa an samu mafita. Ni na san ka, ni na san kayana. To banda wannan, mun gama da matsala ɗaya. Yanzu tun da kai ka nemo mafitar wannan akan Asiya, sai ka samo mun mafita akan matata Habiba. Yaya za a yi Habiba ta dawo gidana?
Duk mutumin da yake son ka, to ai ka sawa kai ne kake da control ɗinsa. Kuma zaman gida da take yi, ai tana yi ne don ta nuna maka cewar tana fushi da kai. Amma ita ma ba daɗi yake mata ba.
Kai ko? Kai ko? Wanda bai san ka ba ka cuce shi.
Ai na gaya maka tuntuni, ka bar komai a hannuna. Yanzu babban abin da nake so da kai, ka tashi mu je mu samu Hajiya Sa'a.
A ai ni yanzu tun da haka ne. Ga kuma abin da ya bullo akan Asiya, ka san Allah. Ka san Allah sai na gasa ta. A gama komai.
Komai ai da sannu ake bin sa a rayuwa. Za mu rama ai. Ka tashi mu tafi wajen Hajiya Sa'a kawai.
A'a, mi magana shine in muka ci, mun ci bilis mu ci udu.
Na gode.
Na ga duk ka dan canza, ka san rayuwar guri wanda baka saba ba sai a hankali.
Babu komai. Ka san duk abin da kaddara ta gada mutum bayan da ya iya. Kuma godiya da nawa Allah da ya bayyana cewa ban da laifi. Ita wanda ke da matsalar tana goyon bayan cewa ban da matsala, kamar yadda sauran wasu mutanen suke kunje-kunje akan cewa kamar ni na jefa kaina a cikin matsala.
Kai dai kawai sai kai karatun ta nutsu, ka nesanta kanka da duk abin da ya danganci yarinyar.
Hamza kenan. Ni da kake gani nan gurin, gobe iwar haka ma ina kan hanya ta zuwa garin su.
Garinsu?
Ƙwarai da gaske.
Ina ne garinsu?
Kaduna.
Kai ka san garinsu ma?